Assalamu alaikum. Mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar inda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Cin Amanar Ruhi wanda Hassana ɗan Larabawa ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni shi Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin littafin Cin Amanar Ruhi, babi na 22. Na ruɗe na gigice da suman Asiya, na rasa taimakon da zan bata illa girgiza ta ina kuka. Sai daga can na samu ƙwarin gwiwar miƙewa a rikide na ɗebo ruwa na kwara mata, ta sauke ajiyar zuciya tana buɗe idanu a hankali har ta sauke su akan fuskata. Na sa hannuna ina ƙoƙarin riƙo ta, amma wuf ta miƙe tana tunkuɗa hannuna da hanzari ta miƙe a gigice har tana shirin faɗuwa. Na bi ta ina ƙoƙarin riƙo ta, ta ƙara ingije ni, wuf na ƙara don ƙota cikin madaukakin tashin hankali, idanuwa na aure waje ina kuka an ce, "Ke kaɗai ce marufar asiri na a duniya ta Asiya, don girman Allah ki tsaya ki saurare ni, kar ki juya min baya." Tana buɗe baki za ta yi magana, wani mugun amai na tashin hankali ya taso mata. Ta fara bulbulowa kamar hanjin cikin ta zai fito, idanuwan tana layi, amma duk da hakan tunkuɗe ni take da ƙarfi har ta yi nasarar shigewa ɗakin ta duk da aman da ke kwarara ta bakin ta. Sai da Asiya ta kwana 2 cikin ɗakin ta ba tare da ta fito ba. Duk da mai wasan halin da take ciki, amma ta ki buɗe ƙofar ta. Na taimaka mata da na yi nufin ɓalla ƙofar ma sai na jiyo maganar ta cikin kuka tana faɗin, "Muddin kika buɗe ni a yau zan bar gidan nan kuma zan tafi inda ba za ku sake gani na ba ko jin ɗuriya ta ba." Hakan ya tsorata ni, na ƙyale ta, amma ban bari Anwar ya gane komai ba. So ɗaya ta kai tambaye ni ina Asiya baya ganin ta, nace masa tana ɗakin ta ba ta jin daɗi ne, yi mata addu'ar samun sauƙi ya ci gaba da harkokinsa. Yasir ne ya ceto ni daga fushin Asiya domin kwana biyun da bai ganta ba duk ya damu saboda ya sa ba da ita. Ina kallon sanda ya je bakin ƙofar ɗakin ta yana buga har da kukansa yana ta kiranta. "Anti, buɗe ƙofa." Jin kukansa ya sa ta taso tana tangaɗin yunwa da tashin hankali ta buɗe ƙofar, da sauri ya faɗa jikinta yana murnar ganinta. Ita ma ta rungume shi sosai tana hawaye. Yasir ya kalle ta ya kai hannu kan fuskar ta yana shafa hawayen. Shi ma ya ɓata fuska ya ce, "Wa yayi sa ki kuka, anti?" Ta yi murmushin ƙarfin hali ta girgiza kai tana tausayin Yasir ta ce, "Ba komai Yasir ɗina, wani abu ne ya faɗa min idanuwa na shi yasa suke hawa." Sannan ta ɗauke shi suka koma cikin ɗakin ta zauna ta rungume shi a ƙirjinta. Yana ta yi mata surutunsa har bacci ya ɗauke shi a jikinta. Ina ganin ɗakin ta buɗe na yi hanzarin shiga kicin na zuba abinci na nufa ɗakin ta, zuciyata na bugawa. Ina shiga an tarar da Asiya rungume da Yasir yana bacci, ita kuma sai shafa bayansa take, hawaye yana kwarara a idanuwanta. Tana ganin na ta rintsa idanuwanta alamar ba ta son gani na. Na ƙarasa na dira abincin na samu gefen gadon na zauna na riko hannunta na fara magana. "Asiya, bai kamata ki yi wa kanki horo da yunwa ba, don girman Allah ki yi haƙuri ki tashi ki ci abinci kuma ki yi haƙuri akan abin da ya faru. Don ba a son raina komai yake afkuwa ba." Kamar da sake na haka ta ce saboda magana ta ta buɗe idanuwanta ta kura min su tana girgiza kai sannan ta fara magana, muryarta ba ta fitowa sosai. "Duk abin da mutum ya yi a rayuwar kansa ya yi wa. In daidai mutum ya yi ya sani, in ma aka san haka ne ya sani. A yanzu ina miki kallon mace mara tsoron Allah ne. Ba ni da bakin magana a gare ki yanzu. Ki je ki aikata duk abin da yake so tunda baki da kunya. Daɗin abin da ba za ki dawwama a duniya ba, za ki je ki tarar da ubangijinki inda za ki kwashi kashinki a hannu." Ta ɗan yi shiru ganin Yasir ya motsa yayin da na zuba tagumi kaina a sunkuye ina kuka. Ta ɗan yi tari sannan ta ci gaba da cewa, "Sirri da yake ƙoƙarin in riƙe miki babu tantama zan bar shi a zuciyata, ko maza dubu zaki yi. Na alƙawarin ba zan tona asirinki ba domin wanda kike wa laifin yana ganin ki kuma zai tona asirinki a lokacin da baki zata ba. Kila gobe ne, kila jibi ne, kila kuma sai shekaru masu yawa. A lokacin da kika gama barnar ki yake tunanin kin yi nasara, a lokacin Allah zai nuna miki ke din ba komai bace face makaskanciya. Roƙo na a gare ki, ki daure ki dinga nesa da ni domin ganin ki yana haifar min da babbar illa a zuciyata." Tana gama magana ta juya ta kuma rungume Yasir tana kuka a hankali mai shiga jiki. Jiki na yi bala'in sanyi kamar wadda aka tsamo ni daga kogin. Haka na tashi na fito ina kuka da nadama mara amfani. Tun daga lokacin sai muka koma sama sama ni da Asiya, ba wata sakewa tsakani na da ita. In ka ji tana magana ko dariya to da Yasir take. Ni kuwa gaba ɗaya ma sai na fita sha'aninta saboda tsintar kaina da na yi cikin laulayi. Hakan ya tabbatar min da na samu ciki kenan. Cikin da na kaskata cewar na Mukhtar ne. Da Anwar ya fahimci hakan tsananin murna ce ta kama shi tamkar ban taɓa haihuwa ba. Really ta da kulawa sabbi dal ya buɗe min, haka za su yi ta rawa da waƙa shi da Yasir wai murna zan haifa musu bebi. Asiya kuma idan ta ga suna wannan zargillan kawai sai hawayen tausayin su ya balle mata. Ita ma wannan haihuwar na yi ta lafiya lau, babu wata matsala. Na haifi yaro na namiji san ɓale da kyakkyawa da shi, sai azzalumar zuciya ta ci gaba da yaudara ta akan ni ɗin komai daidai nake tun da gashi ina ta samun abin da nake so. Wannan haihuwar ma na Ga gata mai yawa, babu abin da na nema na rasa. Anwar yana matuƙar ƙoƙari a kanmu. Ba zan manta ba, kwana 3 da haihuwar Aslam na samu kiran waya daga Shamsuddin. Ban amsa cikin jama'a ba, na tashi na shige toilet ɗin ɗaki na yi ƙasa da muryata sosai wajen amsawa ba tare da sallama ba, illa mugun kalami a tare da ni, domin yana jin muryata ya ce, "Azzaluma Halima." Sannan ya zarce da maganarsa cikin rauni kamar ma kuka yake. "Jiya Anwar ya kira ni ya faɗa min cewa kin haihu. Me yasa kika zaɓar wa kanki irin wannan rayuwar ta dabbobi? Me yasa kika zaɓi ki dinga cutar da mijinki da sunan taimako? Halima, kika ƙara bi kika samu ciki bayan ni da kika bi har aka samu Yasir?" Na lumshe idanuwan na, ƙirjina na buga, na fara magana. "Kar ka yi min mummunan zato Dini, wannan cikin da na haifa dan Anwar ne, domin shi ne ya ɗiga abin da aka samar da shi." Zan ya katse cikin hargagi da cewa, "Ni ba ƙaramin yaro ba ne da zaki raina min hankali bayan tabbacin da ji da kunne na a bakin Dr. Maude akan Anwar ba zai taba haihuwa ba." Sannan ni ma da sauri na katse shi. "Fadar Dr. Maude fadar Allah ce Shamsuddin, babu wata cuta da Allah ya saukar ba tare da maganin ta ba, kuma na yarda da hakan tun da gashi Anwar ya samu lafiya. Tun bayan haihuwar Yasir nake ta ƙoƙarin samun Anwar maganin matsalarsa a ɓoye. Magungunan Hausa da na Musulunci da su ne amfani wajen samun warakarsa. In faɗa masa cewar maganin sammu ne da baki saboda yawan farin jinin da yake da shi ko a san kan sana'ar sama, amma kuma duk da hakan ba zai rasa makiya ko a ɓoye ba. Da hakan na ruɗe shi har ya dinga sha, cikin ikon Allah ya samu waraka har aka samu wannan cikin da na haifa. Amma ni babu wani namiji da na ƙara bi. Kai ɗin ma da ina da na sanin abin da muka aikata Shamsuddin." Ina jin sassanyar ajiyar zuciyar da ya sauke don gamsuwa da magana ta kafin cikin tsananin murna ya ce, "Alhamdulillahi, na ji daɗin hakan Halima. Dan dai ba mu da ikon sauya kaddarar mu ne, da mun sauya ta Yasir ya koma jinin Anwar shi ma, saboda duk daren daɗewa sirrin mu zai bayyana, musamman da ya kasance akwai Asiya a tsakanin mu. A kullum idan na tuno hakan hankali na tashi yake, na kasa komai Halima. Ina tsoron wannan ranar ta zo a rayuwata domin cin amanar da muka yi girman ta ba shi da misali."
Yana direwa na amsa, "Yaushe zuciyarka ta sauka daga kan kaɗa min taimako muka yi ba cin amana ba? Ina jaddada maka, in dai zaka saka hakan a ranka ba za ka taɓa zama lafiya ba. Ni tawa zuciya da ruhi taimako suka yi, kuma kullum hakan nake sawa a raina, shi yasa na zauna lafiya ban da fargaba a rayuwata. Asiya kuma mai riƙon amana ce, ba za ta taɓa tona sirrin mu ba har duniya ta naɗe." Ya sauke numfashi da faɗin, "Shikenan Halima, zan bi yadda kika ce, zan ci gaba da tursasawa zuciyata ta amince da taimako ta yi ba zalunci ba." Cikin murmushi na ce, "Na ji daɗin hakan Shamsuddin, amma Anwar ya ce min wai har ka samu baturiya zaka aura a can. Me yasa ka zaɓi zaman can akan ka dawo nan gida Najeriya?" Shi ma ina jin murmushinsa kafin ya amsa min da cewa zama na anan zai fi min kwanciyar hankali akan dawowata, domin duk lokacin da zan buɗe idanu na ga Yasir a tare da ku zan yi kwaɗayin ya kasance tare da ni. Domin ina son Yasir so ba ƙarami ba, ina son ya kasance tare da ni a koda yaushe, shi yasa na zaɓi na zauna a nan, don muddin ina ganin sa ba zan iya bar miki shi ba. Idan kuma na yi hakan tonuwar asirinmu ne. A daidai nan na ji Hajiya tana buga ƙofar toilet ɗin tana magana. "Me yake yi haka ne a bayan gida? Kin shiga kin yi zaman ki Halima. Ki yi sauri ki fito, yaron nan ya fara kuka yana buƙatar nono." Bata jira magana ta ba ta bar bakin toilet ɗin, ni kuma cikin tsoro na ɗauke numfashi na har na ji tafiyar ta, sannan na soke ajiyar zuciya a hankali. Cikin karamar murya na ce da Shamsuddin, "Maganar ka haka take, Allah ya sa zaman naka a can ya fi alkhairi. Bari na je, baby na kuka, zan kula da shi." Ya amsa min da cewa, "Amin Halima, Allah ya raba bebin ki. Allah ya raye bebinki, ki gaishe min da mai Yasir, ki shafa min kansa, ki ce masa ina tsananin kewarsa da burin ganinsa cikin idanuwa na, sai wata rana." Yana faɗin haka ya kashe wayar, ni ma na sauke tawa ajiyar zuciya da murnar yarda da magana ta da Dini yayi. Lalle na tabbata mai nasara da sa'a, tun daga shi komai yana zuwa min da sauƙi kuma yadda na tsara. Abinda na kasa fahimta a lokacin shine ba wayo na ko dabara ta ce take samar min da nasarar ba, Allah ne kawai ya ara min damarsa nake aikata abin da nake so, yayin da Allah ya ƙwace damar kuma yaya zan yi? Wannan tambayar ya kamata na dinga yi wa kaina a kullum, amma da kigiyar kwakwalwata ta gagara hasaso hakan. Wata 2 da haihuwar Aslam aka yi bikin Hayatuddin da Muktar da Adam a rana ɗaya. An sha shagali sosai na burgewa. Anwar ya yi namijin ƙoƙari a bikin, kusan komai shine ya yi musu. Kasancewar saɗan fim kuma shi yasa aka ƙayata bikin da wasanni da raye-raye kala-kala. Kafin bikin ko shi ma Muktar ɗauke kafa yayi daga gidana kwata-kwata, ya daina zuwa saboda baya son arba da ni. Ni kuwa ban damu ko kaɗan ba, na fi jin daɗin hakan ma. Anwar ne ya damu har ya yi masa magana akan hakan, nan da nan ya bada uzurin aiki ya yi masa yawa ga shirye-shiryen biki, kuma tilas Anwar ya haƙura ya bar shi a hakan. Ko haihuwar Aslam da na yi a tsaitsaye ya zo barka, ina lura da shi da ƙyar ya ɗauki jaririn kansa a sunkuye, kuma a hankali ya dinga fakar idanuna yana share hawayen da ke zubo masa. Shekara 2 na yaya Aslam, gidan ya ƙara yi mana daɗi saboda Aslam yaro ne mai Kazar-kazar da son wasa, kullum muna tare muna nishaɗin mu, musamman saboda shi Anwar ya rage yawan fita, kullum yana nana da mu ni da 'ya'yana. Idan farin cikin yayi masa yawa baya iya barin abun a zuciyarsa sai ya furta, yakan ce, "Haihuwa rahama ce, ina roƙon Allah ya ta'azurta da haihuwa shekara shekara ko domin ki cika min gidana na samu abokan wasa da shawara." A wannan lokacin Anwar ya tamfatsa mana wannan gidan, muka taso daga tsohon gidanmu muka dawo nan, har kuma lokacin babu namijin da ya fito ya nuna yana son Asiya. Tun muna damuwa ma har mun fawwala wa Allah komai. A lokacin ne kuma Anwar ya zo da wasu magunguna na ƙarfin maza da su yake amfani yana ƙara jin ƙarfi wajen kusanta ta. Wai shi so yake na yi saurin samun ciki don na ƙara haihuwa. Baya bari na na huta dare da rana, muddin zai ga ido na biyu to fa sai ya kusance ni, amma in dai zai zo ya tarar da ni na yi bacci to zai ƙyale ni na huta. Gashi ni kuma a lokacin ina fama da rashin bacci saboda wani ciwon kai da nake fama da shi. Hakan yasa an je asibiti aka duba ni aka bani magunguna, ciki kuwa har da na bacci. Ranar da cin amanar ruhi na uku zai wanzu a duniya ta ba zan manta ba. Anwar baya nan, sun tafi ne da ɗaukar wani fim, ita kuma Asiya ta ɗauki Yasir da Aslam sun tafi gidan Hajiya ta domin duba ta saboda zazzaɓin da ta yi na kwana 2. Ina kwance ina tunanin mafitar da zan samu wa kaina sai ga kiran Anwar ta waya. Ina ɗaga ya ce, "Albishirinki Halima na." Na amsa ina murmushi, "Goro fari kalmijina." Ya ɗan shiga murya ya ce, "Gaskiya bana son goro, sai dai in zaki shirya min tarba ta musamman domin kishirwarki nake ji sosai, ga wani ƙarfi da nake ji tamkar yau zan samar da wani ɗa a mahaifarki." Duk da gabana ya fada amma sai da na kyalkyale da dariya na ce, "Ta yaya hakan zai faru bayan baka ƙasar ma gaba ɗaya?" Yi dariya cikin shauki ya ce, "Albishir inda na kirawo in miki kenan, yanzu haka mun taso muna hanyar dawowa, kila zuwa dare zaki ganni a gaban ki matata." Na miƙe zaune ina jin farin ciki a raina har sai da na furta masa, "Wannan babban albishir ne a gare ni mijina, me kake so in shirya maka wanda zaka ci idan ka dawo?" Ya dan yi shiru alamar tunani kafin ya ce, "In zai yiwu ina son farfesun kan rago domin ina mararinsa." Na girgiza kai kamar ina gaban san ce, "Zai yiwu mana, matsalar kawai babu kowa a gidan sai ni kadai, Asiya ba ta nan balle na aike ta kasuwa, suna gidan Hajiya ita da Siyasar da Aslam." Ya sauke numfashi ya ce, "Wannan ba matsala ba ce, bari na sa Adam ya kawo miki yanzu." Na amsa da karkasashi a zuciyata, "Na gode mijina, Allah ya kawo min kai lafiya." Muna kammala waya zuciyar da ta saba yi min sakar sharri ta fara gudanar da aikin ta, kasancewar kaf cikin abokan Anwar Adam ya fi su kamewa da gudun aikata haram. Na san ko mutuwa zan yi Adam ba zai amince da ƙudurina ba, ni kuma ina ganin ba zan iya fita na aikata hakan da wasu ba. Abokan Anwar din su ne suka fi cancanta ga aikata hakan gare ni, kuma ga ma dama ta samu, ya kamata na yi amfani da ita kafin ta kubce min, tunda Allah ya na bani sa'a a saduwa guda ɗaya kacal ina samun abin da nake so. Cikin ƙananan mintuna na gama shirya komai, na je na ɗauko juice a fridge na zuba maganin da Anwar yake sha na ƙarin ƙarfi, wanda cikin minti 3 zuwa 5 yake fara aiki, namiji ya ji shi tamkar zaki dan ƙarfi. Kuma muddin ka sha dole ne sai ka buƙaci mace. A ƙa'ida biyu ake sha, amma ni guda biyar na ɓalla na zuba. Haka nan ban bar shi haka ba, sai da na ɓalli maganin barci na ƙara akai, sannan na jijjiga juice ɗin na ajiye. Ko awa ɗaya bata cika ba na ji sallamar Adam ya shigo, muka gaisa. Ina sanye da hijab tamkar ta Allah. Yana bani saƙon a leda ya nufin tafiya, amma na hana shi, na ce ya tsaya ya ci abinci. Ya nunar min ya ƙoshi, amma na ce dole ko juice ya tsaya ya sha. Yana zaune kansa a sunkuye har na fita na kulle ƙofa a hankali, zuciyata cike da tsoro, amma haka nake ta ƙarfafa ta. Na ɗauko juice ɗin na zuba masa, ina tambayar sa matarsa Saudat. Ya tabbatar min lafiyar ta kalau, sannan ya karɓi lemun ya kai bakin sa ya kurɓa. Na lumshe idanu saboda daɗin da na ji. Na koma kan kujera na zauna ina fuskantar sa, muna ɗan taɓa hira har ya shanye lemon da na zuba masa. Kamar wanda aka tsikara na ga ya fara mutsu-mutsu da cinya, nan da nan na ga gumi ya fara karyo masa, ya ɗauke wuta duk wata irin zabawa na ga yayi ya miƙe, idanuwansa suka fara juyewa suna lumshewa. Da hanzari na miƙe na yi kansa ina kama shi ina girgizawa da ambatar, "Lafiya Adam, me ya same ka haka?" Jin hannaye na a jikinsa ya bashi damar jin jikinsa yayi bala'in amsawa, wani ƙarfi ya ji a jikinsa wanda bai taɓa riska a duniyarsa ba. Hankalinsa ya bar jikinsa, idanuwansa suka rufe, ya manta da wadda yake tare, burinsa kawai buƙatarsa ta biya saboda yadda yake jin tamkar jikinsa zai balle da ya fice. Ba tare da ɓata lokaci ba Adam ya yi min wani riƙo da na raina kaina, ya haye kaina ya yi min biji-biji, ya wahalar da ni wahalarwar da ko Anwar bai taɓa yi min ba. Ya haukace min, ya gigice min har zuwa sanda ya biya buƙatarsa a kaina a tsakiyar falo na. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.